In ma ba su yarda da Allah ba, ai yunwa cikinsu ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi. Ba mutane ba suka da muka hana kamfanoni na suka yi kamfanoni a Nijar, sai a riƙa kai abincin Nijar, muka rufe boda ita kuma. Alhamdulillah.
Subhanallah.
To, madalla.
Alhamdulillah. Malam Shah.
Mai girma shugaban ƙasa, a kwana-kwanan nan babban bankin tarayyar Najeriya, wato CBN, ya ayyana cewar za a fara sabunta takardun kuɗi na naira kama daga 200, 500 zuwa 1000 daga watan Disamba zuwa 31 ga watan Janairu. To amma a ɗan baya-bayan nan sai aka sami ra'ayoyi waɗanda suke karo da juna. Wasu suna ra'ayin cewar duk da cewa shirin yana da kyau, to amma ba lokacin da ya dace a aiwatar da wannan abun ba. A gefe guda kuma wasu suna ganin lokacin da ya dace ne a aiwatar da abin. Mai girma shugaban ƙasa, ya kake kallon wannan batun sabunta takardar kuɗaɗe na naira a Najeriya?
A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji. Ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kuma in kamar kai yanzu, saboda Allah, aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3, in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi. Amma in irin waɗanda ya ce ne an je an gina rami an sa da sauransu, to shi kanshi wanda yake da irin waɗannan kuɗaɗen ba zai so a tambaye shi ba nawa gare shi kuma ya aka ya tara su. Amma dai ni na ɗauka ya yi adalci, wata 3 sun isa abin da kake da shi ka same da za a yi ka canza shi. Inda har wata 3 sun yi kaɗai da abin da ka tara, to ina tsammanin akwai ha'inci cikin sha'anin.
To mai girma shugaban ƙasa, me gwamnati take kallo? Menene babban dalilan da suka sanya cewa za a fara ɗaukar waɗannan matakan?
A'a, shi ya dalilin da ya bani suna da yawa, amma na yarda da su. Yana da dalili. Ya kamata a canza kuɗin Najeriya, waɗanda suke da su a waje su maido. Wani abu za su saya, ya za su yi su canza su. Waɗanda kuma rami suka yi irin wanda ya faɗi ko suka abin nan, wannan kuma ruwansu. Amma dai duk wanda yake cin halalin shi, in ma'aikaci ne, kuɗin shi mai bi iyakar su banki, daga bankin da yake amfani da su zuwa inda yake kashewa. In ɗan kasuwa ne, shi ma haka.